Ƙungiyar Arsenal ba ta sha'awar siyan ɗan wasa Amadou Onana daga ƙungiyar Everton, kuma sun yi mamakin rahotannin da ke alaƙanta su da ɗan wasan a baya-bayan nan, domin ba shi ne babban ɗan wasan da suke neman ɗauka ba. Haka zalika, ƙungiyar Real Madrid ta sake farfaɗo da zawarcin ɗan wasan baya na ƙungiyar Bayern Munich Alphonso Davies, cewar jaridar The Athletic. Rahoton ya ci gaba da cewa Los Blancos ta dawo cikin sha'awar ɗaukar ɗan wasan mai shekaru 23 bayan nasarar da suka yi a gasar cin kofin zakarun Turai akan ƙungiyar Borussia Dortmund, domin kulob ɗin na La Liga na neman ƙarfafa tsaron bayan su a wannan kakar wasannin mai zuwa. A baya an danganta Davies da komawa Bernabeu a kakar wasan da ta gabata, amma bayan sha'awar su ta lafa, ƙungiyar Bayern Munich ta samu ci gaba wajen tattaunawa kan sabon kwantaragi da ɗan wasan a ƙungiyar tata. Sabon kocin ƙungiyar na yanzu, Vincent Kompany, yana sha'awar ci gaba da riƙe ɗan wasan na ƙasar Canada a matsayin wani ɓangare na tawagarsa a kakar wasa mai zuwa, kuma rahotanni sun ce kocin ya yi magana game da ɗan wasan kafin ya karɓi aikin horar da ƙungiyar. Ana sa ran Alphonso Davies zai halarci gasar Copa America a ƙarshen wannan watan, inda ƙasarsa Canada za ta fafata da tawagar Lionel Messi, wato Argentina, a ranar 21 ga watan Yuni. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, ƙungiyar Bayern Munich ta mayar da ɗan wasa na ƙungiyar Fulham João Palhinha a matsayin babban ɗan wasan da suke son ɗauka a wannan bazarar, cewar jaridar Sport. An ba da rahoton cewa an riga an cimma yarjejeniya bisa ƙa'ida ta sirri da ɗan wasan mai shekaru 28, kuma ƙungiyar ta Bundesliga a shirye take ta kai tayin da ya kai euro miliyan 45 don shawo kan ƙungiyar Fulham su rabu da ɗan wasan. Ƙungiyar Liverpool na fuskantar fafata a takarar ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Atalanta, wato Ederson, cewar jaridar AS. Duk da cewa ƙungiyar ta Liverpool na shirin kai ziyara don siyan ɗan wasan mai shekaru 24. Ƙungiyar Manchester United, Napoli da Bayer Leverkusen sun ce suna cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan na ƙasar Brazil, kuma an bayyana cewa tayi tsakanin euro miliyan 40 zuwa euro miliyan 50 na iya sa ƙungiyar ta Atalanta ta siyar da ɗan wasan. Haka kuma Manchester United ta daɗe tana zawarcin ɗan wasan baya Jean-Clair Todibo, wanda ƙungiyar Aston Villa da Atletico Madrid da Napoli ke nema. An kuma ce ƙungiyar tana yi ta rage farashin ɗan wasan zuwa euro miliyan 21. Real Madrid kuma ita ce ke jagorantar fafatawar siyan ɗan wasa Florian Wirtz daga ƙungiyar Bayer Leverkusen a shekarar 2025, duk da cewa zakarun na Jamus ba sa tunanin siyar da shi ƙasa da euro miliyan 130. Ƙungiyar Al Ittihad ta Saudi Pro League ta shiga zawarcin ɗaukar ɗan wasa Jules Kounde, wanda zai iya barin ƙungiyar Barcelona a bazara domin ƙungiyar na fama da matsalar kuɗi, kuma Ronald Araujo shi ma yana iya barin ƙungiyar domin koma gasar Saudi Pro League. Haka zalika, kwantaragin ɗan wasa Dominic Solanke na ƙungiyar Bournemouth ya ƙunshi kuɗin fansa euro miliyan 65, amma wasu ƙungiyoyi 'yan kaɗan za su iya ɗaukar ɗan wasan. Ƙungiyar Tottenham da ƙungiyar West Ham na daga cikin ƙungiyoyin da suke zawarcin ɗan wasan a 'yan makonnin nan. Tottenham kuma tana neman ɗan wasa Eze na ƙungiyar Crystal Palace, wanda kuɗin siyar da shi a Palace ɗin ya kai aƙalla euro miliyan 60. Haka zalika, ƙungiyoyi a gasar Saudi Arabia sun ƙara da ɗan wasan baya na ƙungiyar Liverpool Virgil van Dijk cikin jerin waɗanda suke son siya a wannan bazara, kuma akwai 'yan wasan Manchester City guda biyu, Ederson da kuma Bernardo Silva, cikin waɗanda ƙungiyoyi a gasar Saudi Pro League ɗin suke nema. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, Conor Gallagher baya gaggawar barin Chelsea, kuma a shirye yake ya ki amincewa da sha'awar ƙungiyar Aston Villa da ƙungiyar Tottenham da suke yi a kansa. Daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona shi ma Deco yana mafarkin siyan ɗan wasan Bayer Leverkusen Florian Wirtz, wanda Bayern Munich da Real Madrid da wasu manyan ƙungiyoyi a Turai ke zawarcinsa. Haka zalika, Hansi Flick yana son ci gaba da riƙe Raphinha a Barcelona a bazara mai zuwa, kuma har yanzu mahukuntan club ɗin ba su yanke shawara kan makomar ɗan wasan ba, inda ƙungiyoyi daga Saudi Arabia suke son cimma yarjejeniyar ɗaukar sa. Ƙungiyar Manchester United ta ƙi amincewa da tayin euro miliyan 10 kan ɗan wasan baya Aaron Wan-Bissaka daga ƙungiyar Galatasaray. Yayin da ita kuma ƙungiyar Barcelona ke tunanin zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Leicester City Wilfred Ndidi, wanda kwantaraginsa zai ƙare a ƙarshen wannan watan.
Haka zalika, mai tsaron ragar ƙungiyar Manchester City Stefan Ortega ya rattaba hannu kan sabuwar yarjejeniya da Manchester City, kamar yadda ƙungiyar wacce ke riƙe da gasar Premier League ta bayyana. Rahoton ya ci gaba da cewa golan ɗan ƙasar Jamus ya sanya hannu kan tsawaita wa'adin shekara guda, wanda zai ci gaba da zama a filin wasa na Etihad har zuwa shekarar 2026, bayan da tsohon kwantaraginsa zai ƙare a bazara mai zuwa. Hakan dai wani ci gaba ne ga City yayin da ake ci gaba da shakku kan makomar Ederson. Ƙungiyoyi a gasar Saudi Pro League da dama na neman ɗan wasan na ƙasar Brazil. Rahoton ya ci gaba da cewa City za ta yi la'akari da tayin siyar da Ederson idan ya bayyana aniyarsa ta son barin ƙungiyar. Haka zalika, bayan da ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Real Sociedad Martin Zubimendi ya ƙi amincewa da Arsenal, yanzu ƙungiyar ta Arsenal ta shirya tsab domin yin hamayya da ƙungiyar Manchester United don siyan ɗan wasan Benfica João Neves. Haka zalika, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi gargaɗi kan Arda Güler na cewar ba za ta amince da son ɗaukar ɗan wasan da wasu ƙungiyoyi ke son yi ba, domin ƙungiyoyi a faɗin Turai na neman ɗan wasan tsakiyar Arda Güler. Kuma Madrid ɗin ta yi wannan gargaɗin ne saboda ba sa son rabuwa ɗan wasan na ƙasar Turkey. Haka zalika, ƙungiyar Aston Villa na fatan ɗauko ɗan wasa Giovanni Lo Celso daga ƙungiyar Tottenham a wannan bazarar. Kocin ƙungiyar Aston Villa Unai Emery babban masoyin ɗan wasan na ƙasar Argentina ne, inda suka yi aiki tare da juna a ƙungiyar Paris Saint-Germain da ƙungiyar Villarreal. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, ƙungiyar Manchester City ita ce ƙungiya ɗaya tilo da ke matsawa ɗan wasan Rodrigo. Hakan ya biyo bayan neman ɗan wasan gaban na Real Madrid Rodrigo da suke yi, duk da cewa ana alakanta shi da koma ƙungiyoyi da yawa. Cewar jaridar Teamtech. Rahoton ya ci gaba da cewa koci Pep Guardiola ya kimanta ɗan wasan mai shekaru 23 sosai, kuma ya yi imanin cewa ɗan wasan zai kasance mai matuƙar ƙarfi sosai a ƙarfafa 'yan wasan da yake son yi a yanzu. Rashin tabbas ya fara dabaibaye makomar Rodrigo tun bayan da Los Blancos ta tabbatar da ɗaukar Kylian Mbappe. Jaridar Daily Mail ta ce ƙungiyar Chelsea a shirye take ta yi amfani da yanayin kwantiragin Dominic Calvert-Lewin domin kai shi ƙungiyar ta Stamford Bridge. Dominic Calvert-Lewin mai shekaru 27 yana dab da shiga shekarar ƙarshe ta kwantiragin sa a ƙungiyar Everton, kuma da alama babu alamar tsawaita yarjejeniyar. Hakan na nufin Everton dole ne ta sayar da ɗan wasan a wannan bazarar ko kuma ta yi kasada, domin za ta iya rasa shi a kyauta. Haka zalika, Manchester United na shirin gabatar da ingantaccen tayi kan ɗan wasa João Neves bayan ƙungiyar Benfica ta ƙi amincewa da tayin fam miliyan 51 da ƙungiyar ta gabatar. Ɗan wasan na Portugal ne ake nema ruwa a jallo a bana, kuma United na aiki tuƙuru don ƙulla yarjejeniya da matashin ɗan wasan. United na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi biyu da Benfica ta yi watsi da tayin da suka gabatar na fam miliyan 51. Benfica na son rabuwa da Neves ne akan euro miliyan 130. Haka zalika, mai tsaron bayan ƙungiyar Atletico Madrid Mario Hermoso zai koma ƙungiyar Napoli a wannan bazarar. Kwantaragin ɗan wasan na ƙasar Spain zai ƙare a wannan watan, a cewar jaridar Dizen ta ƙasar Italiya. Ɗan wasan zai koma Napoli domin ya haɗe da sabon koci Antonio Conte. A bayan an danganta Mario Hermoso da koma ƙungiyar Aston Villa ko Inter Milan. Haka zalika, Manchester United na shirin ɗauko ɗan wasan baya na ƙungiyar Everton Jarrad Branthwaite a wannan watan bayan ficewarsa daga tawagar ƙasar Ingila. An fitar da ɗan wasan bayan na tsakiya daga tawagar gasar Euro a wannan bazarar, kuma a cewar wani rahoto hakan zai ba United damar samun cikakken hankalin ɗan wasan domin tattaunawa akan ɗaukarsa. An ruwaito cewa suna son ƙulla yarjejeniyar a ranar 30 ga watan Yuni, inda Everton ke son kuɗi fam miliyan 75 akan ɗan wasan. Haka zalika, kocin ƙungiyar Galatasaray Okan Buruk ya bayyana cewa ƙungiyarsa ba za ta ɗauki Ilkay Gundogan ba a bazara. Kocin ya bayyana cewa Gundogan zai ci gaba da zama a Barcelona. Kowane koci yana son samun ɗan wasan a cikin tawagarsa, amma na san cewa Ilkay Gundogan zai ci gaba da aikinsa a Barcelona har tsawon shekara guda. Shi babban ɗan wasa ne ta fuskar mutuntaka da halayya da yake da ita, amma tabbas zai ci gaba da zama a Barcelona har tsawon shekara guda. To jama'a, ƙarshen labarin namu kenan. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.
Ball fall for